Akwai ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa. Ya ce idan ka tashi da asuba, kafin kai sallah asuba, sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri, ka zauna kai istighfari, to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka idan kana wa Allah magiya, kana wa Allah kirari, kana roƙon Allah, kana tawassali, kana fadanci, kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu, zaka ga abin mamaki a rayuwarka. Shi yasa wasu malamai suka yi amfani da wata ruwaya wacce ta zo cewa sunayen Allah mafi girma suna gurare uku a cikin Alƙur'ani. Sai aka ayyana Suratul Baqara aya ta 255, aka ayyana Suratul Ali Imran aya ta 1, aka ayyana Suratul Taha aya ta 111, 111. Cewa waɗannan gurare an haɗa suna biyu, an kira su sune Asma'ullahil Husna ko sune Ismullahil A'zam. Ismullahil A'zam. Cewa Ismullahil A'zam wasu sun ce suna ɗaya ne, wasu sun ce suna uku ne, wasu sun ce suna biyar ne, wasu sun ce suna shida ne, wasu sun ce a'a, kai wannan sunan ɓoyayye ne a cikin sunayen Allah, ba amma san wanne ne ba. Wasu ka ce a'a, wannan suna na Allah ta'ala al-Ismul A'zam shine Al-Hayyu. Wasu ka ce a'a, Ismullahil A'zam shine Allah. Wasu ka ce Ismullahil A'zam shine Al-Qayyum ko Al-Hayyul Qayyum, ka haɗa biyun. Za mu ga cewa in muka duba waɗannan gurare guda uku, za mu ga an rakkaba waɗannan sunaye na Allah guda biyu. Shi Al-Qayyum bai zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi ba, sai aka haɗa shi da Al-Hayyu. Shi ko Al-Hayyu ya zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi, game da muka karanta waɗancan ayoyi, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut.